فمالك له على ذه اعتماد، وحجة لديه الاستصحاب، ورأيه في ذاك لا يعاب. وخبر الواحد حجة لديه، بعض فروع الفقه تنبني عليه، وبالمصالح عنيت.
مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Afikul Maliki wa Adillatuhu, sharhin Ashmawi, za mu tashi shafin 179. Wato za mu tashi wa suturatu lil imami. Malam yana magana akan abin da yake sunna ne a sallah. Tunda mun huce babin farillai, mun shiga cikin wa amma sunan salati fa isna ashara. To malam ya ce wa suturatu, sutura ma sunna ce lil imami, ga liman, wal fazzi, da mai sallah shi kadai, in khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, in sun tsoron kada wani ya shuɗe nan gaba gare su. Kaga tunda an kawo wato sharɗi, ma'ana ita tana zama sunna ne yayin da izamanto kana jin tsoron kawai ne zai ƙetara nan gaba gare ka, to sai ka sa sutura. Sannan wa in satu muqtadin, da kawaicin mai koyi, walau sakata Imamu, ko da limaminsa ya yi shiru don ya yi shi, to a wannan lokacin kawai ake so ka yi. To wannan shine a jawabin shi malami Ishmawi Abdulbari, Allah ya rahama gare shi. To ina dalilin cewa sutura sunna ne? Ana ji? Aka ce li hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, ko a to in sallah, in ka ce fi'ili madi sallah, ai fi'ili madi ne, yusalli shine yana yin sallah, ko? Yawwa, to ma'ana idan ɗayan ku ya gama sallah kenan kaf, sai kuma aka ce fal yusalli. To kaga abin da yake gaba shine karina ta nuna maka cewa abin da ake nufi za sallah ɗin nan idza arada an yusalli ne. Idan ya nufi zai sallah, to fal yusalli ila sitratin, ya sallah zuwa ga sutura, wal yadnu minha, ya kusanto zuwa gare ta. To amma a kusanto wannan fa jama'a, kada mutum ya ɗauka sai ta zo, wato ya zo gadan-gadan ya sumudu ha yana kallanta gaba gaba, ba ka ake so ba. Ka batta ko ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, amma kar ka sa ta a gaba gadan-gadan kana kallon sutura. An gane? Yawwa, malamai sun faɗa cewar yin haka wato yana bayuwa zuwa ga wato don kada a yi kamanceceniya da masu bauta gumaka. Yawwa, wa fi ruwayatin, ya ba wata ruwaya, idza kana ahadukum yusalli, in ɗayan ku yana sallah, fala ya ɗau ahadan yamurru bayna yadayhi, kar ya bar wani ya shuɗe nan gaba gare shi, wal yadra'ahu mastada, ya angije shi daidai gwargwadon iko. Fa in aba, in ya ce lalle sai ya huce, falyuqatilhu. Falyuqatilu ɗin nan a ma'anarsa a ya angije shi da ƙarfi. An fahimta? Yawwa, fa inna ma huwa shaytan, domin shi shaytani ne. Wasu malamai suka ce a falyuqatilu ma'anarsa ya la'ance shi kawai, ya ci gaba da sallarsa, saboda ya gashi nan qatalahumullahu, kaga ma'anarsa la'anahumullahu anna yufakuna. Saboda haka qatalahumullahu ba wai ya kasu Allah, a'a, Allah ya la'ance su. An gane? Fa inna ma huwa shaytan, domin wannan shaytani ne. To warawahul Bukhari, Bukhari kuma ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi na muka yanzu, Malik ya rawaito shi a cikin Muwadda, Muslim ya rawaito a cikin Sahih Bukhari, ai Sahih Muslim. Warawahu al-Bukhari, amma Bukhari shi kuma sai ya rawaito nasar wayas bi lafaz da lafazin idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, idan ɗayan ku ya salla, ana ji ko, zuwa wani abu da zai masara minan nasu gabarin mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, Sai wani ya so iƙetar tsakanin nan gaba gare shi, falyadfahu, ya angije shi. Fa ina ba, idan ya ƙi, falyuqatil, fa inna ma shaytan, ya la'ance shi ko kuma ya angije shi da ƙarfi, fa inna ma huwa shaytan, wannan shaytani ne. Za mu gane bambanci tsakanin ruwayar Muslim da ruwayar Bukhari. Ita ruwayar Bukhari ta ce idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, ma'ana ya samu sutura ya ajiye a gabansa, sai wani ya zo, maimakon ga hanya can ya bi ta can, a shi lallai sai ya ƙetara ta jikin suturas, to wannan ne zaka angije shi. An fahimta ko? Wannan shine muqtadan ruwayar Bukhari, a ba kuma ta sayo banda ta Sahih Muslim. An gane? To amma mu sani jama'a, a mai lawali ya kawo a cikin Mukhtasar Khalil cewar ita wannan sutura ɗin da a can ɓangaren mandubi ya kata. Sannan kuma a idan misali babu suturan nan, sai ka zo za ka wuce ta gaban mai sallah, idan akwai wani gurin, to wajibi ka koma wannan gurin, ka biyo ta gabansa, saboda babu komai a gabansa. Idan kuma shi mai sallan ne ya bujuro wa mai wucewa, dan ana yi yanzu misali an yi da sallah nan za a yi nafila, wanda zai nafila kamata ya koma can ƙarshe ko ya je samu al'amudi, ko ba haka ba, sai ya sallah a daidai wannan gurin. Amma sai zo bakin ƙofa, kai dai ka san duk wanda ya sallah fita zai, ko ba haka ba? Kawai sai saboda tsabar takama sai ka zo kama yin nafila a bakin ƙofa, to wannan kai ne mai laifi. Shi sa mai lawal ya ce wa asima marul lahu manduhatun wa musallin ta'arraba. Eh, ma nan da mai ce mana wa musallin ta'arraba limumirrin, shine ma'anarsa. Wato shi marun mai wucewa yayi zunubi, lahu manduhatun, wanda yana da wata hanyar da zai bauɗe sai biyo ta hanyar mai sallah, to yayi zunubi. Sannan kuma wato wa musallin ta'arraba, sannan da mai sallah da shi ba ibujiro wa masu wucewa, shi ma ya zunubi. An gane ko? Yau wasu haka lalle ne in an zo sallah sai an kula da irin wayannan wajen yin sallas. Kada mutum ya ce wai ai tun da ya zo wucewa magana ta wuce sai ya bi wannan abin da ya haka, ya in yi haka ya yi kuskure. Sannan kuma har ila yau akwai inda ka san idan ka samu liman yana sallah, to a lokacin da liman ke sallah, shi fa liman shine suturan mamun bayansa. An gane? To idan ka zo ka wuce ta gaban mai sallah tunda yana bin liman, wannan ba komai. Ina fatan gane. Sai dai Imam Maliku ya faɗa a cikin Muwadda, mun karanta a baya, cewa in akwai wata hanyar, kar ka yi la'akarin cewa ai ba komai, in dai akwai wata hanyar to bi wannan hanyar, ka ƙyale inda mai sallah yake ko da akwai liman a gabansa. To mu gane cewa ko da akwai liman a gaban mutum, misali yanzu nan masallaci ne ana sallah, sai zamanto bayan masallacin nan musamman masallacin ya cika, to kuma can baya akwai waɗanda su ma suna bin sallar a waje, kuma wannan gurin da suke sallah ana hucewa, to wannan hucewar ba sai sun sa sutura a gurin ba. An fahimta? Wannan sutura ta liman ta ishe su, ko da an ba an wuce ba komai. In kaga sutura ta yi musu fa'ida, sai yayin da liman ya ce assalamu alaikum, sai wani tashi yana cikin sallah, to a lokacin suke da buƙatar sutura. An gane karatun ko? Yawa, amma idan liman yana suna tare da liman, to nan ba su da buƙatar wata sutura, liman yana nan shine sutura a gare su. To wannan shine a gurguje. To ga wani jawabi na a ƙasa. Wa qala Ibn al-Arabi, wannan hadisin Bukhari sun sarwaito shi. Ibn al-Arabi yake cewa a cikin littafin sa al-Masalik, tunda an ce fa inna ma huwa shaytanun, ko ba haka ba? To wai shi wannan shaytanin ma da ake magana jama'a, shine dai wanda ake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba shi ba ne ko? To bara mu ji. Ibn Arabi al-Maliki yake cewa ilam, kai sani, anna shaytana laysa adamiyya, shi ba shaytan ba dan adam ba ne, wala adamiyu shaytana, shi ma dan adam ba shaytan ba ne. Ana ji ko? Walakin na sai da cewa shi lamma arada an ya fa'ala fi'ila shaydanin, ko ba haka ba? Shi dan adam yayin da ya so ya aiki irin na shaydan fi shugul an salati, wajen shagaltarwa ga barin sallah, wa qada il mar'i an ibadati, da kuma yanke bawa ga barin ibada, to ju'ila lahu masala, sai aka sanya shi shine misalin shaydan kawai kai tsaye. Dama ai ka san a Qur'ani akwai irin wannan mubalagan ma da yawa ko?
Yawwa, da Allah ya ce tsalwa haka annahu ru'usu shayadini. Wa ya taɓa ganin shaydanin ma da zai iya gane ru'usu shayadini da ake magana shine irin wannan kawunan. An gane? Yawwa, sannan kuma misali su Laraba dama kamar yadda muka sani shi Qur'ani bilisanin arabiyyin mubinin aka saukar da shi. To idan a harshen Larabawa asalan idan abu yi musu kyau sai a ce kai wannan kamar mala'ika, ko ba haka ba? Falan ma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashar in hadha illa bi malakun karimun. Ita ce kai wannan ai wannan ya fi ƙarfin mutum sai dai mala'ika, mala'ika ba kuma babba a ciki. An fahimta? To in abu yayi kyau sai a sifanta shi da mala'ika, idan abu yayi muni sai a sifanta shi da shedan. To a nan wajen fa kana taqdirul kalami, yadda gwargwadon zancen yake shine fa inna ma huwa shaytanun shugulan an salati wa qada. Shaydan ne shi wannan mutumin da ya zo a wajen me? A wajen shagaltarwa ga barin sallah da kuma yanke sallah, shine shaydancin nasa. An gane? Allazi bayyanahu, wanda ya bayyana wannan bayani shine ma rawahu Muslim, abin da Muslim ya rawaito an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, fi hadha hadisi bi ainihi, a irin wannan hadisin, ba ruwaya Abu Sa'id al-Khudri ba, ruwaya Ibn Umar. Sai ce kala, sai ce fa in aba falyuqatilhu, idan ya ki to ya la'ance shi ko ya angije shi da ƙarfi, fa inna ma'ahu al-qarin, domin yana tare da shaidan. An gane? Isharatun, wannan ishara ce bi anna sahibahu min ash-shaytani allazi min ash-shaytani, cewa abokin sa na daga shaydanin nan huwa allazi qadahu ila al-qada'i li salati, shi ya ja shi zuwa yanke sallah ta sa. An gane? Wato karinin sa ba yawa wannan shaydanin. Jama'a, wannan kamar yadda muka faɗa, wannan shine tawili, ko ba haka ba? Yawa, saboda haka waɗanda ba za su suke wa nassoshi sakandami babu tawili, to suna da matsala, musamman irin wannan hadisin. Za mu ba ku misalin abin da Ibn Hazmin yayi yanzu a ƙarƙashin wannan hadisi. Wa qad sabata annan nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cewa annabi ya ce ma minkum min ahadin, babu ɗaya daga cikin ku illa walahu shaytanu, face ina da shaydan. Kila lahu, aka ce da shi wala anta ya rasulullah, hadda ka ya ma'aikin Allah? Qala, manzo Allah ce wala ana hadni illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama, sai da cewa ni Allah ya taimake ni akan nawa sai ya musulunta ya miƙa wuya. Fala ya'muruni illa bi khairin, baya umarta sai da alkhairi. Qultu wa hadha huwa at-ta'wil bi ainihi, wannan shine tawili zahiran allazi yunkiruhu ba'd al-mu'asirin, wanda shashin yan zamani suke inkarin sa. Wai kasan da yake mun guji rubuta al-wahabiyya a cikin littafin, an gane ko? Wato ina ga sunan nan fa ina ma da wato lafazin alwahabiyya, an gane ko? Yana da wato me ake ce masa ne, yana da makaki wani lokacin yawan ambatansa ko kuma rubuta shi. To ayan ka lura, wato gujewa lafazin sai ba mu taimako sosai a cikin littafin nan. Ba'dul mu'asirin, wasu daga cikin 'yan zamani, tun ka san dai ban da 'yan zamani ba su wahabiyanci, shekara 50 da suka wuce ba wahabiyanci, ko ba haka ba? Kaga wani abu ne kirkirare, amma shi wahabiyanci kuma suna so su gaya maka cewa fa su fa abin da suke sai abin da annabi yi, abin da suka yarda da shi sai abin da annabi yi. Ɗazun nan muka yi sallah a wani masallaci na Juma'a, liman masallacin irin wayannan mutanen ne, amma sai ka jama'a malam ba zai samu damar zuwa makaranta ba yau da gobe saboda zai tafi a gari kaza, wato wakiltar musabaka. Kuma tun zaka zauna a cikin sa cewa ba bambanci tsakanin musabaka da maulidin annabi. In an yi inkari ga 'yan maulidi to fa babu shakka sai an hada da musabaka. Tunda duk abin in ka duba shi yadda aka yi istinbadin maulidi, haka wasu na ƙarshe, mu gwara ma namu malaman farko farko su suka yi istinbadin maulidin nan, amma su wannan na ƙarshe ne suka yi istinbadin musabaka. To in ba dai irin ta samu alza'i ba, wannan kiru in shi na alan nasu qawluhum wala yunkiruna qawla hina naqulu, ai kamata yi tunda abin ya zama uniform shikenan sai a hakura, ko ba haka ba? To wannan ɓangare ɗaya kenan. To magana da nake cewa ana ji ko? Ibnu Hazm a cikin Al-Muhalla shi da ya zo kan wannan hadisi, fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan, ya ce ai wannan abin hadisin ala zahiri yake. Shaytan yana, wato mutum yana zuwa sallah an gije shi, an fahimta? Yawwa, ka an gije shi ba wata magana. In ya ƙara dawowa to ka cire rigarka ku da kutukun, an gane ko?
Ya ce eh, ƙwarai kuwa. Ya ce in kakka damar cewa ai ka ba alƙibla baya, ka yi waye, ku je kun gama tumurmusa tukunna, ka dawo ka ci gaba da sallarka. Ya ce kai idan ma wani kake bi a sallah, misali limanci ne, an gane? To kuma ina jin ko an manta cewa tunda limami a ga limami a gaban kai babu wannan rikicin ko? Yawa, in wani kake bi, ya ce ka je ka damu da cewa ai ka yi faɗa ka ba da alƙibla, duk wannan ka damu. Yace idan ma da ka dawo daga faɗan sai ka samu wannan limamin ya yi da sallah, to idan ka ga wani na sallah bi shi. Ai an haɗa sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi sallah limamai guda biyu. Sai wannan kwabar fiqihu ai abin ya girma da yawa. Ina fata gani. Babu shakka akwai ƙalubale cikin wannan zance ne wanda ba zai karɓu ba. Falyuqatilu nan dukkan malaman da suka fassara shi ba wanda ya fassara shi da cewa a je a yi kokawa, a yi rigima, a yi kaza, har idan an gama kuma a dawo a cigaba da sallah, kaka damu da bawa da kibla baya da sauransu. Ai abin da yake mani'i wanda ya zo ya same ka cikin sallah ma wanda shari'a ta baka, an gane? Ai an gaya ma sharuɗa. Kwanakin baya can mun yi karatu akan haɓo ko? Idan haɓo ya same ka za ka je ka fita kana cikin sallah amma da sharuɗa guda huɗu ko? Wayannan sharuɗan sai sun cika. Ka je ka wanke ka da ka ci gaba da sallarka. Kakka ba alƙibla baya, kakka wato yi magana, kakka taka najasa, kakka ƙetare guri wanda yake na kusa. Idan wayannan sharuɗa guda huɗu sun haɗu, ka dawo ka ci gaba da sallarka a daidai wani inda ka tsaya. Ina fatan gani. To Allah ya sa mu dace. Wa fi mudawwana, ya ba cikin mudawwana, qala malikun imami ya ce wa man kana fi safarin, wanda ya kasance a cikin halin tafiya, fala ba'sa an yusalli ila ghairi sitratin, ba laifi ya salla zuwa wani sitira. Kana halin tafiya, ana ji ko? Shikenan, in ka ga dama kai sallar kawai a haka, ba sai ka sa sutura ba. An gane? Yawwa, wa amma fil hadari, amma idan a halin zaman gida ne, saboda shi an fi yawan kai kawo, fala yusalli ila ghairi sitratin, kai sallah in ba tare da sutura ba. Yawwa. Qala Ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce illa an yakuna fil hadari bi mawdi'in ya'manu alla yamurra bayna yadayhi ahadun, wa sai dai in yana gurin da yana da tabbas din ba wanda zai shuɗe gare shi, misal janazati yahduruha, misalin jana'iza ne ya halarce ta, wato daru salatu kharijan, sai aka to da sallah za a yi ta a waje, wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da haka. In kana da tabbas to ba komai ko da a cikin zaman gidan ne. An gane? To wannan shi Allah ya sa mu dace. To yanzu a cikin bayanin da muka yi a baya, ana ji ko? Musamman inda aka ce wasami Allahu liman hamidahu wal munfarid wal julus al awwal wa zaid ala qadri salami ko? Duk wannan ba an faɗi cewa sunna ba ne ba. Shi wannan zama na farko tayya, an gane? Zama na biyu tayya ta biyu, ita ma duk sunna ce. In ban da iya daidai cewa ka assalamu alaikum, iya daidai cewa assalamu alaikum wannan wajibi ne, dole sai ka zauna a zaune sannan kai sa, amma kafin wannan lokacin sunna ne. To ga tambihi, faɗakarwa. Laqad tabayyana mimma sabaqa min al-jalsati, ya bayyana daga abin da ya gabata na ga zama da ake a cikin sallah, allati zakara al-musannif, wanda Malam Abdul Bari ya ambata, annahu laysa fiha jalsatul istiraha, ba jalsatul istiraha a ciki. An gane? Dama sunan waya me ma'anar wannan jalsatul istiraha ne? Zaman hutu ko? Kaga wanda zai huta ai sai wanda ya gaji, haka ne? Yawwa, lafiya ka kalau da ƙarfinka a jiki, ba zancen hutu, amma in ka gaji to huta. Wazalika, dalilin wannan, li'annaha laysat min sunan salati, shi da istiraha baya cikin sunonin sallah, bal hiya min abwabi darurati, balle tana cikin babu larurori, kama qararahu ghairu wahid min al-fuqaha, kamar da wani ɗaya ba ɗaya daga cikin faqihai ya tabbatar da haka. Misal ma waqa Ibn Umar radiyallahu anhu, misalin abin da ya auku ga Abdullahi dan Umar, Allah da shi, annabahu Abdullahi kana yarahu yatarabba'u fi salati, cewa ɗansa Abdullahi ya kasance yana ganin sa yana yin zaman tamati a cikin sallah, idza jalasa, in ya zauna, wato yana zaman harɗe. An gane? Qala ibn, sai dan nasa yake cewa fa fa'altuhu yawma idhin, ni ma sai na yi. Ka san shi sa kullum muke cewa ka dinga tawo da ɗanka masallaci, saboda shi fa ɗanka idan ka tawo masallaci da shi, ba an ce akwai liman ba, shi limaminsa shine babansa, ba ruwansa da wani kallon liman, abin da baban yayi shi zai yi. To dan ya ce an zo da ni na yi wannan irin wannan zaman da na ga babana yana yi, wa ana hadisu sunni, ni na ma yan shekaru na kaɗan ne. Fana hani Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar sai ya hana ni. Wa qala, sai ce inna ma sunnatu salati Yace sunnar sallah yadda ake, an tansiba rijlakal yumna, shine ka kafa kafarka ta dama, wato suniyal yusra, ka shimfida ta hagu. Fa qultu lahu, sai da shi, fa innaka taf'alu zalika, ai wannan abin da ka hana kai na kana yi. Fa qala, sai ce, inna rijlayya la tahmilani, kafafuwa na guda biyu ba su iya ɗauka na ba. To a shi kaga larura ce sa yayi wannan abun. To shi ma shugaban halitta sallama abin da ya sa yayi wannan abun larura ce. Ana jigo so haka in ka samu larura da zaka yi wannan abun sai ka yi. Yawwa. Qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar ya ce, wa ikhtalafa al fuqaha. Wai shi Ibn Abdul Bar shekara ta nawa ne? Hmm. Ya za a yi shiru. Ibn Abdul Bar 600 kai shi. Hmm. Na'am, na'am. Da 60. Eh, to ai baka faɗi ta ba daidai. Shekarar Khatib al-Baghdadi, shi abin da na san na faɗa ne, yasa nake ne tambaya. Shekarar da Khatib al-Baghdadi ya rasu, shekarar Ibn al-Bar ya rasu. Kuma abin mamaki ba su taɓa haɗuwa ba. Kuma sunansa duk kowanne al-Hafiz. Shi wannan ana masa Hafizul Magharibi, shi kuma wancan Hafizul Mashriqi. Shekara ta 463 suka rasu. Eh, 463. 463.
Malam Salisu kaɗan zai ƙara.
Eh, dan kaɗan zai ƙara kawai shikenan. Eh, shi kaga Ibn Hazmin shi kuma ba. Shi wannan in kana son ka gane shekarun shugaba shekara nawa ne?
63.
Shikenan, daga 400 sai kawai 63, shikenan kaga baka da matsala. Shi kuma idan kana son gane shekarar Ibn Hazmin, shi ya fi komai sauƙi ma. Shi 456 ne. Kawai kaga 4 5 6 a haɗe, ko ba haka ba? Shikenan ma magana ta wuce. Kaga baka da rikici kenan ko? Yawwa. To Allah sa mu dace. To Ibn al-Bar yake cewa wa ikhtalafa al-fuqaha, faqihai sun ƙara wa juna sani fin nuhudi min as-sujudi ila al-qiyam, a cikin zabura daga sujjada zuwa tashi. Shin daga sujjada in zaka tashi sai kayi wani abu? Faqala Malikun, imami ya ce, wal Auza'i, da malam Auza'i, da Wasauri, wa Abu Hanifa wa ashabu, sai ce yanhadu ala suduri qadamaihi wala yajlisu. Idan mutum zai tashi daga sujjada, kawai ya motsa, ya miƙe, ya zabura a sa ƙirjin kadamaihi, kafafuwansa, wala yajlisu, ba zama. Wanda wannan zaman shine jalsatul istiraha. An gane ko? To ba shi. Warwaye zalika, an rawaito wannan an Ibn Mas'udin wa Ibn Umara wa Ibn Abbas, sahabbai guda uku. Wa qala Nu'man bin Abi Ayyash, Nu'man yake cewa adraktu ghayra wahidin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu zalika. Yace na ga da yawa daga sahabban manzon Allah haka suke yi, ma'ana ba sa yin jalsatul istiraha. Wa qala Abu Zinad, malamin Imam Malik Abu Zinadi ya ce tilka sunna, wannan ne sunna. Ko kaza ba kada wasu yan zamani su ga masu cewa ga yadda sunna take. Yawwa, ga malamin Malik yana faɗa cewa tilka sunna. Wa bihi qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbal ma wannan shine matafiyarsa. Wa Ishaq ibn Rahawayhi qala Ahmad dan Hanbal ya ce aksarul ahadisi ala haza, yawa yawan hadisan manzo Allah suna kan wannan magana. Qala al-Asram, malam Asramu ya ce wa ra'aytu Ahmad ibn Hanbal, na ga Ahmad dan Hanbali yanhadu, yana zabura, ba da sujudi, bayan ya sujjada, ala suduri qadamaihi, a sa ƙirjin digadigansa, wala yajlisu qabla an yanhada, baya zama gabanin ya tashi. An gane? Wa zakara, ya ambata an Ibn Mas'ud wa Ibn Umara wa Abi Sa'id wa Ibn Abbas wa Ibn Zubairi annahum kanu yanhaduna ala suduri aqdamihim, cewa dukansu suna tashi ba sa yin istiraha. An gane ko? Ni akwai wani zance ma da ya kamata a ce an kashi a nan, so na ga ba a kashi ba. Wannan malamin da ya sharhin Mishkatul Masabi, ana ji ko? Yace ita sunna ta manzon Allah ba ya ce za a yi a duba a ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu duk ba sa kanta, sai kai dan zamani yau ka ce kana kanta. To duk ba rawaito Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suna yi ba. Kuma a nan wajen za mu gane abin da ya faru shine sahabbai da yawa sun rawaito sallar manzon Allah. An gane ko?
Da yawa irin su Maliku dan Huwairis, Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira, Abdullahi dan Mas'ud, duka kowa ya rawaito. Sai kowa ya ce ga yadda annabi yake tashi in ya tashi daga sujjada. Ala sudur kadamai. Sai aka samu wani mutum ƙwaya ɗaya mai suna Maliku bin Huwairisi. An gane? Shi kuma ya zo wajen manzon Allah sau ɗaya, wataƙila shine zuwan da iya ga manzon Allah a cikin wannan laruras. Sai ga annabi yana tashi, yana zama ya huta, sannan sai tashi. Sai irawaici abin da ya gani. An fahimta ko? To ya za a yi wannan da ya zo shi kaɗai ya rawaici abin da ya gani ya zama ya shafe wa'ancan duk sabon da suka zauna tare da manzon Allah adadin shekarunsu? An gane ko? Wannan ne yasa za mu ji nan gaba Ibn Qayyim, ɗalibin Ibn Taymiyyah, yake cewa jalsatul istiraha laysat min as-sunnah, ba sunna bace. Saboda haka ba sunna ba ne ba. Kuma kamar yadda muka sani dai ana samun saɓani a nan, Imam Shafi'i ne kadai cikin malaman mazhabobi ita fi zuwa gare ta. An fahimta? To, wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce idza rafa ra'sahu min as-sajdati, idan mutum ya ɗauko kansa daga sujjada, jalasa, sai ya zauna, summa nahada, sannan ya miƙe, mutamidan alal ardi bi yadayhi hatta ya atadil qa'ima, har sai ya zama ya daidaita akan kawa, wato qa'iman a tsaye. To wa min hujjati man dhahaba mazhab Malikin wa man tabi'ahu. Sai Ibn al-Bar ya ce daga cikin hujjar wanda ya tafi matafiyar Imam Malik na cewa babu jalsal istiraha, wa man tabi'ahu, da wanda ya bi shi, ana ji ko har ma da suke gaban Malik irin su Abu Hanifa da sauransu. Sai ce shine hadisi Abi Humayd as-Sa'idi al-mazkur, hadisin nan Abu Humayd as-Sa'idi wanda aka ambata a cikin wannan babi. Fi a cikin sa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma rafa'a ra'sahu min as-sajdati, yayin da ya ɗauko kansa daga sujjada, qama, sai ya tashi, wallam yazkur qu'udan, bai ambaci zama ba. Amma kun san wani abin ban mamaki? Wato kaga Ibn Abdul Barr, wanda yanzu maka wani shekarar da ya rasu ko wace shekara ce ma? 463. Yana faɗa cewa daga cikin hujjar Malikiya da wanda suka taɓa kan wannan cewa babu jalsar istiraha, ya ce akwai hadisin Abu Humayd Sa'idi ko? To wani abin ban mamaki, sai a Ibn Hajar al-Asqalani, shi kuma shekara ta nawa da su? 852. 850, kaga tsakanin wajen shekara nawa kenan? Wajen 400 kenan da wani abu ko? To shi Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo a cikin Fathul Bari sai ce ai Abu Humayd Sa'idin ma ya rawaito jalsatul istiraha a wani hadisi da Abu Dawud ya rawaito. To Allahu a'lam, wato la yudra, amma dai ya faɗi wannan magana, amma dai ka san wannan magana tasa ba za ta wato dauranci shi hadisin Abu Humayd Sa'id wanda yake cikin Sahihain ba. Ina fatan gani. To saboda haka wannan magana gashi ya ce fihi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci kudan ba ko? Wa fi hadisi Rifata bin Rafi'in, a cikin hadisin Rifata dan Rafi'in, a nan nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim al-a'rabi, a cikin hadisin manzala da yake cewa ya wanda annabi ya koya wa laraban ƙauyen nan, sai annabi ya ce masa me? Sun masjud hatta ta'tadila sajida, kai sujjada har sai ka je kana mai sujjada, summa qum, sannan ka tashi. Wa lam ya'murhu bil qa'da, bai umarce shi cewa ka zauna a wannan gurin ba. An gane? Watar da Abu Ja'far Tahawi, shi Tahawi sai kafa hujja li hadal mazhabi, da wannan matafiya aidan, bi an kala sai ce qad ittafaqu, duk sun hadu malaman fuqaha kenan, annahu yarji'u min as-sujudi bi takbir, idan mutum ya taso daga sujjada kabbara zai, sun malayu kabir takbiratan ukhra lil qiyami, sannan ba zai wata kabbara ba dan tashi. Qalu, suka ce falau kanatil qa'adatu masnuna, da wannan zaman sunna ne na istiraha. An gane ko? To lakana lintiqalu minha ila alqiyam bizikri, da tashin da za a yi daga jalsar istiraha ita ma da sai an mata kabbara. Kasa'ir ahwal lintiqali, kamar yadda duk inda zaka yi intiqali sai an saka ce Allahu akbar. Ka duba a cikin sallah duk motsinka Allahu akbar, Allahu akbar. To shi wannan zaman da kai, ina kabbara ta zaman, ina kabbara ta tashi? Ina fatan gani. To wa qala al-qadi Abdul Wahhab, al-qadi Abdul Wahhab al-Baghdadi ya faɗa a ya ce mas'alatun, mas'ala, idza arada al-qiyama min as-sujudi, idan mutum yayi niyyar zai tashi daga sujjada, na hada qa'iman, ya tashi kawai tsaye, wallam yajlis, kai ya zauna. Sai ce khilafan li Shafi'i, saɓani ga Shafi'i, fi qawlihi, a cikin faɗin Shafi'i din da ya ce yajlisu jalsata listiraha, zai zauna zaman hutu.
Ina dalilin Malika kan wannan? Allah saka alheri. Yace limaru wiya, saboda abin da aka rawaito, annahu alaihi salam kana idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, annabi ya kasance in ya ɗauka kansa daga sujada, rafa'a yadayhi, sai ya daga hannayensa, qabla rukubatayhi, gabanin wato gwiwoyinsa, wa nahada qa'iman, sai tashi a tsaye, wallahi su baya zama. Wa fi hadisi Abi Humaydin, a cikin hadisin Abi Humayd Sa'idi, annahu alaihi salam, cewa manzo sallama sajada summa kabbara, annabi ya sujada sannan ya kabbara, faqama wa lam yatawarrak, itashi bai zauna ba. Wa li'annahu nuhudun ila al-qiyami, saboda kuma shi wannan tashi ne, wato zabura ne zuwa tsayuwa. Falam yakun min sunnatihi an yufsala bainahuma bi fi'li ghairihi, ba zai yi araba da wani aiki ba daban ba wannan ba. Asaluhu, asalin wannan shine annuhudu min al-julusi ila rak'ati salisa. An gane ko? Shine tashi daga wato zabura daga tashi zuwa raka'a ta uku. Wa li'annahu intiqalun min rukunin ila rukunin yukhalifu, kuma dan wannan cewa ciruwa ce daga wani rukuni zuwa wani rukuni wanda yake ya saba masa. Falam yusanna fi jalsatun, ba sunan ta wani zama ba, yufsalu bainahuma, wanda yafsilu bainahuma, wanda zai rabe tsakanin su, kalintiqali min alqiyam ila sujudi, kamar ciruwa daga zama zuwa sujada. Wa qala an-Nafrawi, malam Nafrawi ya faɗa. Kaga nan wato tartibin ya goce, kamata ya kawo Khalil yayi magana kafin Nafrawi, domin shi Nafrawi wato a 1014 ya rasu, shi ko Khalilu kaga ana maganar shine dan 700 da wani abu. To wa qala Nafrawi, Nafrawi ya ce qawluhu wala tarji'u jalisan litaquma min julusin. Ana ji ko? Da aka ce kar ka dawo, ma'ana daga sujjada kan ji mai risala kenan. Mai risala kuma shekara ta da su da 80, 386 ko 386 mai risala ya rasu. Tsakanin mu shi shekara nawa kenan yanzu? 1100 da wani abu, 1100 da wani abu. Eh, Ibn Abi Zaid ba al-Qairawani ba. To shi wannan Nafrawi din sharhin risala yake. To shi mai risala ya ce wala tarji jalisan li taquma min julusin. A wajen tashi daga sujjada kar ka dawo ka zauna dan ka tashi daga zama, a tashi zaka yi daga sujjada. Ai an gane ko? Yawwa, sai khilafan li Shafi, inji Nafrawi. Nafrawi ce saɓani ga Shafi fi ruju'i jalisan jalsatul istiraha, a cikin zaman dawo da ya zauna zaman na istiraha, falau jalasa gairu muqallidin li Shafi'i. Malam Nafrawi ya ce da mutum zai zauna ina dan Malikiya ba taqalidi ga Shafi'iyya ba, fa in kana amidan, inda gangan yayi, istaghfar Allah, sai da gafara Allah. Wa in kana sai, in ko da kuskure yayi, fa qila yasjudu ba da sai ya sujada badi. Ƙwarai kuwa, sai ya sujada badi. Dama mai Zahab Malik ya faɗa cewa sujada ba ta kama wanda ya sujada domin yayi ƙari a cikin sallah. Walakin al-mandub, sai dai abin da aka fi so shine ar-ruju'u min as-sujudi ila al-qiyam min ghairi julusin. Eh, shine mutum ya tashi daga sujada zuwa tsayuwa ba tare da zama ba. Kama zakartu laka, kamar da na gaya maka, fil hawiyyi min al-qiyam, a cikin tasowa zuwa tsayuwa, ila sujud, daga sujada, min ghairi julusin, ba tare da zama ba. Fa hasilul ma'ana, ma'anan wannan, annaka, cewa kai, kama tanzil ila sujudi min qiyami, kamar da kake sakowa daga sujada, min qiyamin, a tsaye, wala tajlis, kakka zauna, to taqum min sujudi ila raka'ati min ghairi julusin. Ko ba haka ba? Ka tafi, wato ka tsaya daga sujada zuwa ruku'u zuwa raka'a ba tare da zama ba. Ai lokacin da ka tokar daga ruku'unka ka tsaya tsaye, zaka tafi sujada. Ai in ka tafi ba sai ka fara zama sannan ka sujada ba ko? Directly kake zuwa sujada. To haka idan ka taso daga sujada, ita ma directly taso zuwa tsaye. Ina fatan gani. Wa qala Khalil, Khalil ya faɗa mai lawali, amma fa nan ba cikin lawalin ba ne, ko ba gane ba? A cikin littafin mai suna At-Tawdih. Ka san shi a cikin At-Tawdih a nan malamin yayi bajin koli, ya baje kolin sa, domin shi a Mufsa Halil ai ya samu taqayyudi kala kala, domin ya ce zai faɗi ma bihil fatawa kawai, abin da fatawa ta mazhaban Malikiya take kansa kawai shi zai kawo. Yawwa, ko ji ya ce khilafun, khilafun ɗin nan ma'anarsa khilafun fit tashhiri, me mashhuri a cikin mazhaba, to abin da ya zama mashhuri shi zai magana kansa kawai. Amma littafinsa a Tawdihu, to a nan ne ya baje kolin matafiyarsa a cikin fiqh. Eh, littafi ne wanda Ibn al-Hajib yayi, dama kuma shine wanda ya fara yin muktasar.
Ibn al-Hajib. Shi Ibn al-Hajib dan karni na biyar ne. Shi ya fara yin muktasar. To da yayi a har wannan maganar salisu ha an gane duk a cikin nan ya samu ta shi Khalilu. Saboda haka sai bayan yayi wannan littafin sai Khalil ya fara masa sharhi. Ya kira shi da at-tawdih sharhi Mukhtasar Khalil, ai sharhi Mukhtasar Ibn al-Hajib. To daga baya kuma to shi ma sai nasa muktasar din. Sai ya zamanto nasa ya fi shahara. Kuma wani abin ban mamaki, duk masu fara abu ba sa shahara da abin nasu. Kaga yanzu Ibn al-Hajib ɗin nan, wataƙila hatta a makarantar nan wani ma bai san shi ba. Da an ce muktasar, kawai Mukhtasar Khalil ake duba. Yanzu kamar wannan ne, ya suna littafin nan, littafin nan na Maqamatul Hariri. Maqama. Ai ba shi ne farkon wanda ya fara yin muqama ba. Ko ba haka ba? Yawwa, ba shi ne farko ba. Amma tasa sai ta fi shahara. An gane? Tasa ta fi shahara, ko da ke yayi maganganu a muqaddimar tasa, muqaddimar shi Hariri din ya faɗi cewa wato bai kai shi ba, yayi kaza, yayi kaza da sauransu, amma dai yake cewa ko da wani abu ya faru to wannan sabiki dai wanda ya riga ya ɗin nan an ga wasan shi ba a san shi ba. Badi'u Zamani, maqamat Badi'u Zamani. Tana nan, maqama tana nan za a ganta, bata ma kai hajamin maqamat Haririn ba. Eh, kaga sai zamanto sunan ya fi shahara akan wannan. Haka an ka ɗauko alfiya ta Dan Maliku. Ai kaga akwai alfiya ta farko ta Ibnu Mu'di, ba ta Dan Maliku ba. Shi sa za mu a cikin farkon muqaddima yana cewa fa'iqatan alfiya ta Ibnu Mu'di. Ita wannan muqaddima alfiya ta sa ta bi ta malam Dan Mu'di. To haka sai Allah ya sanya mata kabuli kuma sai zamanto duk ta fi sauran. An gane? To irin wayannan abubuwan za mu ga wanda shi za ka ce a ai an yi abu kaza, wannan ma gyara ne ga malaman jami'a ba. Eh, malaman jami'a sai ka suna cewa ai wannan an yi wannan irin wannan, ka ce zaka bincike akan abu kaza sai a ce ai wannan an yi. Ina ma wato laifin a ɗauko wannan dan ka sami wato duplicate ko a ɗauko wannan sai to gashi nan ka je ka duba sai ka ga me za ka ware naka, tunda ai haka ake ba ana kawo dirasar sabiqa ba ko a dirasar sabiqa ana fito da gashi wane yayi littafi, ina fatan gane. To amma a littafin nan nasa zan bambanta da shi a guri kaza da guri kaza da guri kaza, abu kaza da ya kawo ni ba haka zan ba. Idan da an bi daga ta wannan littafai da yawa ba za a yi shi ba. Musa Halil bayan an yi shi, ai an ba an yi wato littafin A Ƙaramin Masaliki. A Ƙaramin Masaliki me ya faɗa a cikinsa? Ta ce zan bi irin tsarin da Khalil ya yi, amma inda ya idilaki ni zan yi taƙayyidinsa, inda ya taƙayyidi kuma zan yi ilaƙinsa. An gane ko? Gwaninta kowa ya zuba a cikinsa. Yanzu Fathul Bari na Ibn Hajar ba ai ba shi ya fara Fathul Bari ba. Ibn Rajab al-Hanbali shi ya fara yin Fathul Bari, kuma juz'i wajen 10, wato ai masu yawan gaske. Amma da ya zo Ibn Hajar ya kalli wannan, ya kalli nasa, sai ce to shi yana ganin bari ya littafi mai suna dai Fathul Barin har ila yau. Dama kuma wancan din bai karasa ba, kuma abin da bai karasa nan ba dan kaɗan ne, kuma ya zuba ilimai da yawan gaske a cikin littafin. To amma Ibn Hajar sai ya zo nasa, sai ya zama to nasa ya shammale kowane littafi, ba Fathul Barin ba, duk sharhohin Buharin. To shi sa kakka ce wai dan an yi abu kai ba za ka yi ba. Wannan gyara ne ƙwarai da gaske, ya kamata a tsaya a kula da irin wayannan abubuwan. Eh, wani zai iya kawo abin da wani bai kawo ba. An gane? Yanzu wannan aikin nawa na Ashmawi ɗin nan, wato ba dan an samu wasu professors da wasu daktoci ba, da ba za su bari ne ba. Ai an yi, ai kaza, ai kaza. To ai akwai bambanci tsakanin wa'yancan da wa'yannan. Ayyukan abubuwan da za a fito da su a irin nan ba irin wa'yanda za a fito da su a irin wancan ba ne. An fahimta? Tunda kowanne za a ce gashi an haɗa a guri kaza, an raba a guri kaza, an haɗa a guri kaza, an raba. Amma hana ka wannan zai zama to an tauye ilmai da yawan gaske. Akwai abubuwan da yawa wanda za ga ya kamata a ce an bayyana su, an fito da su, amma ba a yi ba. Saboda haka irin wayannan abubuwan ya kamata ya zama to an sami gyara a cikin su. To malam Khalil ya ce in jalasa jalsatul istiraha, idan mutum ya zauna jalsatul istiraha amidan da gangan, falashi alai, ba komai gare shi, sai istighfari kenan ko. Wa in kana sahiyan, idan ko da rabkanuwa yayi, fa fil Utbiyya, ya zo a cikin Utbiyya daga Imamu na Maliku, yasjudu lisahwi, yasjudu rabkanuwa. Qala fil bayan, Ya faɗa cikin Albayan, ya ce walam yura'i fi zalika qawlu man ra'a zalika sunnatan, ba za a yi izina da cewa wato faɗin wanda ya ga wannan sunna ne ba. Me yasa? Li dha'fil khilafi indahu, saboda raunin sabanin inda gare shi. Warwa ibn Wahab, ya ce malam dan Wahab ya rawaito, wa ibn Abi Uwais ya ce la sujuda alaihi illa an yajlisa qadara ma yatashahadu, ba sujada gare shi sai dai in yayi zama zama gwargwadon zaman tayya. Ikira su da duka wato istiraha ne. Wa ashara Malikun fil Utubiyya, Imamu na Maliku yayi ishara a cikin Utubiyya ila anna sujuda, cewa ita wannan sujada inna ma yajibu ala man jalasa mujmi'an alal julusi, yana tabbata ne a bisa, wato yana wajaba ne a bisa wanda ya zauna yana mai niyyar zama, la ala shakil ladhi yuridu an yanzura ma yasna'u nasa, ma yasna'u nasu, ba wai akan mai kokonto wanda yake so ya tsokacin mai mutane za su yi, shin tashin za su yi ko zaman za su yi. Wa kazalika nasa ba'dhum, haka nan wasu suka nasanta ala anna shakka, a wanda cewa shi mai kokonto la shi alaihi, ba komai gare shi. An gane? To amma yanzu misali sai ka zo masallaci, ana ji ko? Ba an ce ana son kar ka riga liman ba? Annabi ya juyo ya kalli sahabbai ke cewa ayyuhan nasu inni imamukum fala tasbiquni bi ruku'in wala bi sujudin. Annabi sai ni Imam ka ku riga ni sujada, ka ku riga ni wato ruku'u, ma'ana duk aikin sallah ka ku riga ni, shine ma'ana haka ce a iya ruku'u da sujada kawai, a komai ka ku riga ni sai na yi sannan ku yi. Shi yasa sahabbai idan manzo sallallahu alaihi wasallam zai tafi sujada sai ya je goshinsa ya taba kasa sannan su motsa, suna tsaye. Ba mu yan gaggawa ba, eh, yan gaggawa mu Allah Allah muke waye liman ya sauri, saboda haka mu za mu dinga tunzura limamin ma kafin ya zama mu mun tafi kawai sai ka to. Wannan kuskure ne, an gane ko? Yawwa, kuskure ne. Akwai guraren da idan kai abin da kai kafin liman ya sallaka ta ɓaci, kamar kabbar harama da sallama, wannan gaba ɗaya ba wata magana, sallaka ta ɓaci. Kuma wai saurin da kake ne, duk tashin hankalinka fa sai liman ya ce assalamu alaikum zaka fita, ko ba ka ba ne ba? To ka kura shine aula. Allah ya sa mu dace. Eh, saboda haka a wannan kenan. Qala ibn al-Humam wala na hadisu Abi Huraira, hadisin muna da hadisin Abi Huraira, qala yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallama yanhadu fi salati ala suduri qadamaihi. Annabi ya kasance yana tashi a sallah a bisa ƙirjin digadigansa. Akhrajahu Tirmizi, Tirmizi ya fitar da shi. Wa qala, Tirmizin ya ce alaihi al-amalu inda ahli al-ilm. Tirmizi bai kyau ya ce wannan malamai suna kan wannan magana a wajen malaman ilimi. An gane? Wa akhraj Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya fitar an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, annahu kana yanhadu fi salati ala sudur qadamaihi, cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana wato zabura a cikin sallah a bisa ƙirjin digadigansa. In ka ce sudur qadamaihi, ma'ana babu jalsatul istiraha. Wa akhrajnahu an Ali, ya fitar da misalin sa daga Sayyidina Ali, wa kaza an Ibn Umar wa Ibn Zubairi, wa kaza an Umara. Wa akhraj an Sha'bi qala kana Umar wa Ali wa ashabu Rasulullah yanhaduna fi salati ala suduri aqdamihim, duka kaske. Wa akhraj an Nu'man bin Abi Ayyash ya ce adraktu ghayra wahidin min ashabi Rasulullah, ya ce na ga wani ɗaya ba ɗaya ba, fa kana idza rafa ahaduhum ra'sahu min salati saniya, in ɗayan su ya daga kansa daga sujada ta biyu, kanu aqrabu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato za su zamanto su ne mafi kusanci zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ashaddu iktifa'an li asari, mafi tsananin bibiya ga gurbin manzon Allah, wa alzamu li suhbatihi min Malik bin kaji ba. To ga maganar nan ma ashe ni gaggawa gaggawa ne na faɗa. Wa alzamu, su suka bala zumta, li suhbatihi, da abokantakar annabi, min Malik bin Huwairisi, fiye da Malik dan Huwairisi, ala khilafi ma qala, a sabanin abin da ya ce, fa wajaba taqdimuhu, sai zama wajibi ne a gabatar da waɗannan sahabban akan Malik dan Huwairisi. To a nan za mu gane a in dai mutum yana son zaman lafiya, ana ji ko? To irin wayannan sabanin idan ya zo, kamata ya tsaya ya ga abin da magabata suke kai, ya tsaya a kansa. Ba kawai ka zo kai ka zo da sabo stamina, ko wani magani yake ya zo da abin da ba a san shi ba. Amma yanzu gashi duk muna kawowa daga littafin malamu na Malikiya cewa akwai abu an san shi, aka ce ba za a yi amfani da shi saboda ba haka aikin sa malamai ta ba akan sa ba, ba aikin sahabbai ba haka ta ba, aikin tabi'ina, alfuqa sab'a duk ba haka ta ba. An gane? To wannan shine. Wa qala al-Kashmiri, malam Kashmiri ya ce.
Wa mazhabu Abi Hanifa wa Malikin wal jumhur wal wato wal mashhur an Ahmada tarkiha tarkuha. Matafiyar Abu Hanifa da Maliku da jamhurin malamai da mashhurin zance ga Ahmad dan Hanbali shine kar ai jalsatul istiraha. Wa naqal muhaddisuna amma an Ahmada, malaman hadisi sun rawaito daga malam daga Ahmad dan Hanbali, inna aksar al ahadisi ala tarkiha. Yau yawan hadisan manzo Allah babu wannan zaman. Walaysa murad qawlu Ahmad annaha nafiya, wato ba nufin faɗin Ahmad dan Hanbali cewa wannan abu korariya bace ba, bal shabihu ma qultu, yayi kama da abin da aka faɗa, inna aksar al ahadisi fi tarki rafi al, mafi yawan hadisai a cikin barin daga hannaye, ai aksaruha sakita. An gane ko? Ma'ana yau yawanta sakitun wacce ke wato masu kauci, ma zikir aksar sunani, tare da cewa an ambaci yau yawan sunnoni wal mustahabbati da abin da ke mustahabbi fi ahadith sifar salati, a cikin hadisan sifar sallar manzon Allah. Wa fi Fathul Bari, a cikin Fathul Bari kuma ana ji ko ruju Ahmada ila jalsatul istiraha. Ahmad dan Hanbali ya dawo shi ma yana jalsatul istiraha. An gane? Kamar da Ibn Hajar ya faɗa. Ka san shi Ibn Hajar wato ba Shafi'i ne, kuma dole ya intisari ga mazhabarsa. Ina fatan gane. Ta ma mu sani duk da intisarin su, ina son mu sa wannan abun a cikin ranmu. In an ce irin wayannan malaman ba kai musu wato ba san zuciya, sai dai kawai duk inda dalili yake dan karfan mazhabar su to za su kashi. Irin mu ba muna yi ba, ko ba haka ba ne ba? Mazhaban Malikiya kaza, sai mun shiga nan mun fito mun nemo dalilai wanda suka tabbatar da irin wannan abin. To wannan ne. Wannan qalahu Ibn Qayyim fi Zat. Ibn Qayyim ma ya tirato wannan a cikin Zadul Ma'adi. To ga maganar nan. Qala Ibn Qayyim ya ce walau kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam fi'luha da'iman, inda aikin manzon Allah shine aiwatar da jalsar istiraha a kowane lokaci, la zakaraha kullu man wasafa salatahu sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya sifanta sallar manzon Allah da ya kawo ta. Wa mujarrad fi'lihi laha sallallahu la yadullu ala annaha min sunan salati. Mujarradin dan an ce annabi ya taba yi sau ɗaya, to wannan ba zai nuna cewa wannan sunna sallah bace ba. Illa iza ulima annahu fa'alaha ala annaha sunna yuqtada bihi fiha, sai dai in ya aiwatar da ita a bisa cewa wannan sunna ce wanda za a yi koyi da ita da shi a cikin ta. Wa amma iza qaddara, amma idan an kaddara annahu fa'alaha lil haja, annabi ya aiwatar da ita ne dan wata buƙata, to lam yadulla ala kauniha sunna min sunan salati, wannan ba zai bayo a cewa wannan sunna ce da sunan sallah ba. Sai ce fa hadha min tahqiqil manadi fi hadhihi mas'ala, wannan shine tahqiqil manadi, wato tabbas din marataya a cikin wannan mas'ala. Eh, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya, dalibin Ibn Taymiyyah. To da na so sai mun karasa ko mu tsaya haka? Na? To a dan kara? To ko mu tafi a guje fir ɗin nan. To wara jihar tarka min janibihi, wato yarin jayar da bari daga ɓangaren shi Ibn Qayyim. Sai ce wazanni malam Kashmiri, wannan Kashmirin wani malami ne, muhaqqiqin malami. Sai ce amma dan mazhabar Abu Hanifa ne, mazhabar Hanafiya ne, yana da littafi Faidul Bari sharhi Sahih Bukhari, yana kuma da sharhin da yi wa Sunan Tirmidhi. To sai ke cewa wazanni anna Ahmad lam yarji, ba ruwana ni da zaman faɗi Ahmad dan Ibn Hajar ya kawo cewa Ahmad dan Hanbali ya dawo yana yi ko. To amma Kashmiri sai ce wazanni ni a zato na anna Ahmad lam yarji, bai dawo ba. Kaga ba ruwana ko ba haka ba? Wa fil Bahr, ya ba cikin al-Bahr, an al-Hulwani anna al-khilafa fil afdaliyyati la fil jawaz. Sabanin kawai a cikin fifiko ne, wanne yafi, zaman ne yafi ko kin zaman ne yafi, ba wai halacci ba. Sai ce falau ata bi hal Hanafi, da a ce ba Hanafi zai zo da ita, an gane ma'ana ya zazzara autar ka sha biyu ko kuma ba Shafi'i bai yi ta ba, la ba sa ba laifi. Wa zakara misal qawl Hulwani fi sharh fara'id sunniya lil Kawakibi. Wa fil Kabiri, ya zo cikin Kabir, man ata bi jalsatil istiraha yalzamu sai tasawi, wanda ya zo da istiraha shi ma sai ya sujada da kanwa. Wa aqulu, amma nakan ni kuma nace in ji wa in ji Kashmiri, la'allahu arada ma kharaja an al-qadr al-masnun, tayyira nufin cewa abin da ya fita daga wato gwargwado wanda yake na sunnantawa. Wa amma adillatuna ala tarkiha, amma dalilin ma barinta to shine fa ma akhrajahu fi Fathul Qadir, abin da ya zo a cikin Fathul Qadir da Jawharin Naqi. Mai wannan littafin shine Ibnu Turkumani ko Amma mu ba rigirge ne mu. Yawa, Ibnu Turkumani ba gane ba. Yawa, abin da wato Jawhar Naqi na Ibnu Turkumani ya ce wa qala qara al-Hafiz Ibnu Hajar ya tabbatar wa gairuhu da waninsa bi anna hadisa musii salati khalin aha. A cikin hadisin nan na musii salati babu wannan a ciki. Wa zakara ba'd ruwati fi hadisi musii salati, wasu daga cikin marwaita sun kawo a cikin hadisin musii salati. Fa ashara al-Bukhari ila ta'lilihi, sai Bukhari ya tabbatar da cewa wannan inda aka kawo wannan akwai illa fi kitab al-Istizan, a cikin littafin wato al-Istizan, neman izini. Wala allal Bukhari ya tayi Bukharin qa'ilin bi mukhtarina, shi ma a gurinsa ya zabi kar ai wannan zaman. Fa innahu bawwaba bi babi man qala, sai ibabi cewa man qala har zuwa ƙarshe, wanda ya ce kaga yana ba da labarin wani ba shi ba, ba matafiyarsa ba. Wayan di amma a guri na in ji Kashmiri, annahu idza bawwaba bi hadha ta'bir la yakhtaru zalika al-mazkur. In kaji Bukhari yayi irin wannan babin, to shi wannan bai zaɓe shi ba, abin da ya faɗa ba shine zaɓen sa ba. Waba Dahawi ala jalsatul saraha, Dahawi yayi babi absa jalsatul saraha wa hamalna ala halatul uzri, muka ɗauka absa halin hanzari, wal muradu biha al haja, amma abin da ake nufi ta buƙata. To wannan duka mun kawo ta ɓangaren abin da ya shafi nassoshi, an gane ko? Kasa idan aka ce ga wani nassi, to abin da zaka iya an gije shi da shi sai dai kawo nassi dan uwansa. To bayan ka kawo nassoshin, sai kuma ka iya bin sa ta hanyar nazar, tsokaci. Ka ce to ai hankali ma, bincike ma, tunani ma ya tabbatar da zai iya kore wannan abin saboda abu kaza da abu kaza. To yanzu wannan shi za mu kawo yanzu. Wa min jihatin nazari, ta ɓangaren tsokaci kuwa, yar alqari, mai karatu yana gani anna kullu harakatin fi salati yashghalu zikr. Duk wani motsi a sallah sai an samu zikiri a gurin, ko dai a ce Allahu akbar wajen yin sa, ko a ce sami Allahu liman hamidahu, ko a ce rabbana walakal hamdu. An gane ko? Dole sai an samu. Walakin na sahiba hadhihi jalsa mata yukabbiru, me wannan zaman yaushe zai kabbara? Hal yukabbiru hina julusihi am hina yaqumu? A zaman ne zai kabbara ko yayin tashi? Ma anna takbira wahidin fi zalika al-mawdi, tare cewa kabbara dai ƙwaya ɗaya ce a wannan bigire, ita ce takabbara tasowa daga nan zuwa tsayuwa. Wali za qala Dahawi, dan haka ne ma Dahawi ya ce summa ra'ayna rajula, sai muka ga mutum idza kharaja fi salati, idan ya fita daga cikin sallarsa, min halin ila halin, daga wannan hali zuwa wannan hali, ista'anafa zikran, sai ya sabunta wani zikiri fi jami'i salati, a cikin duk sallarsa. Wa huwa hauna la yukabbiru, a nan kuma ba zai kabbara ba hatta yastawi qa'iman, sai ya tashi tsaye. Falau kana baina qiyami wa sujudi julusun, da akwai zama tsakanin wato tsayuwarsa da wato tsakanin tsayuwar tasa da wannan sujadas, to la hataja ila takbiri, da ya buƙaci zuwa kabbara idza rafa ra'sahu min sujudi, in ya ɗauka kansa daga wannan sujada, wata kabirin akhara, da kuma wata kabbara daban, idza nahada lil qiyami, in ya zabura zai tashi. Falamma lam yu'mar bizalika, yayin da ba a umarci da wannan kabbara ba, sabata Allah qu'uda, sai tabbata babu zama, la ya tafi ka hukumar sa'ir salati, dan hukuncin sauran sallah ya zama ya tabbata. Alhamdulillah. Wannan ga za mu tsaya, sai mu tashi wa in satu muqtadin walau sakata Imamu, insha Allah. Allah ya samu dace. Amin. Insha Allah. Amin.